Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, har ma da Lead FM da ke Zamfara, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, sai Nagari FM da ke birnin Kebbi, har da Bayora FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji kuwa shirin da ke dubawa tare da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin namu kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru zan jagoranta. To a yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Ɗahiru Hassan Kera, wanda shi ma ɗan jarida ne sannan mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Muhammad Suleiman Tola, wanda shine tsohon babban edita na kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN. Za mu fara ne da tattaunawa a game da wata sabuwar badakala da taso a Najeriya ta shafi batun ciwo bashi. Yayin kuwa da ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan Najeriya, Honorable Alex Moscow Ikeke, ya fito ya tuhumi ministan kuɗi Wale Edun akan batan dabo da wasu kuɗi da suka kai kimanin naira tiriliyan 1.15 suka yi, musamman wajen aiwatar da manyan ayyuka kamar yadda aka amince da su a kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Sa'annan babbar kotun tarayya kuwa da ke birnin tarayya Abuja ta wanke dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda wato Abba Kyari kan wasu laifuka guda 23 da ake tuhumarsa da aikatawa. Wanda kuwa ɗaya daga cikin laifukan ya haɗa ne da batun rashin bayyana ƙadarorin da ya mallaka. Duk kuwa da cewa kotun ta ce za a ci gaba da sauraron wasu batutuwa da suka shafi batun zargin da ake masa da ma'amala da miyagun ƙwayoyi. Sannan su kuwa dakarun sojin Najeriya sun ce sun samu nasara ne wajen daƙile wasu jerin har-hare na 'yan ta'adda a jihar Borno, tare kuma da samun nasarar kwato wasu makamai, ciki kuwa har da jirgi mara matuki da ake amfani da shi wajen yaƙi da ta'addanci. To amma kamun dama cikin shirin, anan nake cewa kasance tare da mu domin jin matashiyar shirin namu na wannan rana. A dai lokacin da basussukan da Najeriya take cewa a ciki da wajen ƙasar nan yake ci gaba da ƙaruwa, yayin da masana tattalin arziki suke bayyana ra'ayoyinsu akan yanayin yadda bashin na Najeriya yake ci gaba da ƙaruwa babu ƙaƙƙautawa, da kuma illar da ke tattare da yanayin basussukan na ƙasar nan, da yanayin yadda ake ganin zai jefa sha'anin haka tattalin arzikin Najeriya cikin mawuyacin hali da kuma dakushe gwiwar masu zuba jari daga ƙasashen waje. Hakan ne ya sa ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya dai ta ƙudiri aniya ne na rage yawan ciwo basussuka daga ƙasashen waje domin jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare. Kasancewa dai ministan ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da aka yi da kafar yada labarai ta Blueprint TV da ke a wani gefe na taron tattalin arziki da aka yi a duniya, wanda kuwa a gudanar a Davos na Switzerland. Ya ce ko da yake dai gibin kasafin Najeriya ya karu a rubuce bayan amincewar majalisar dokoki, yanzu haka gwamnati tana mayar da hankali ne kan daidaito na harkokin kuɗi bayan aiwatar da muhimman sauye-sauye ga sha'anin harkar tattalin arziki. Ya ƙara da cewa dai amma ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yunƙurin cire manyan matsaloli da kuma daidaita tattalin arziki yana nan daram, kuma ana ci gaba da ƙoƙari domin ganin cewa an rage dogaro da basussukan da ake ciwowa, wanda ya ce wannan tsari zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya da kuma bayar da dama ga masu zuba jari na ƙasashen waje domin shigowa cikin Najeriya don zuba jarinsu. Sai dai ana wata ga wata, sai kuwa gashi ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan Najeriya, Alex Moscow Ikwechegh, ya fito ƙarara ya ƙalubalanci ministan kuɗin Wale Edun kan kuɗaɗen da aka amincewa Najeriya domin yin amfani da su wajen aiwatar da manyan ayyuka, wanda suka kai kimanin naira tiriliyan 1.15, wanda a yanzu haka dai aka tabbatar da cewa wayannan kuɗaɗe sun yi ɓatan dabo ne wajen aiwatar da wayannan manyan ayyukan. Hakan dai yasa a yanzu haka majalisa take ci gaba da muhawara akan wannan lamari, wasu kuma suna ganin hakan bai rasa nasara yasa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaggauta ɗaukar mataki wajen sauyawa ƙaramin ministar kuɗi maidaita zuwa ma'aikatar kula da tsare-tsaren tattalin arziki. Sakamakon kuwa yadda aka samu wannan gibi.
Duk kuwa da cewa ministar ta bayyana a gaban kwamitin kuɗi na majalisar, in ta bayyana cewa an samu akasin aiwatar da wayannan kuɗaɗe ne da aka yi aware da su domin gudanar da manyan ayyuka, sakamakon gazawar da ma'aikatu a Najeriya suka yi wurin cika dukkanin ƙa'idoji da aka gindaya musu. Duk da cewa dai ɗan majalisar ya ƙara yin wata tambaya wata ƙara tayar da hazo, inda ya bayyana cewa shin a cikin ma'aikatan nan duka babu ko guda ɗaya da ta cika dukkanin ƙa'idojin da aka cika? Sannan idan kuma hakan ta tabbata, me yasa aka ware waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba tare da tabbatar da ganin ma'aikatu da za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wajen samar da manyan ayyuka sun cika dukkanin sharuɗan da suka dace ba? A yanzu haka dai 'yan Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan yanayin yadda ake badakala da wasu kuɗaɗe na Najeriya waɗanda ake ciyo su da summar aiwatar da manyan ayyuka ko kuma wasu ayyuka na gyara ƙasa, da kuma yanayin yadda basussukan suke ci gaba da ƙaruwa a Najeriya. To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci da kuma ƙara ilimi akan abin da matashiyar tamu ta kunsa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da fuskantar badakalar ciwo bashi a Najeriya, da kuma zargin da ake da cewa basussukan ma ba a aiwatar da su wurin yin ayyukan da zai kawo ci gaba a ƙasarmu Najeriya.
Wannan tambayar da kai, haƙiƙanin gaskiya kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Saboda dukkan kuɗin da ake ansowa a matsayin bashi daga ƙasashen waje ko Bankin Duniya, wani babban ɓarawo zai zauna ya kwashe kuɗin. Sai ka ji an ce a Najeriya ne wai wani ko former accountant general ya saci biliyan 180, ko ka ji wani tsohon attorney general ya sun yi kashe mu raba da kuɗin da aka anso daga ƙasashen waje a matsayin ko Abacha loot ko wani kuɗin da aka anso a matsayin bashi don a aiwatar da ayyuka gine-ginen ƙasa. Amma kash, sai ka ga wasu sun zauna sun kwashe kuɗin, sun yi tonton ɗin kuɗin, bashi ya koma kan talaka, talaka ne zai biya wannan kuɗin daga baya.
Ka anshi bashi ka zo maimakon ka yi abubuwan da mutan ƙasa za su ƙaru da shi. Wani irin ƙasa yake surviving da yana karɓan bashi ya biya albashin ma'aikata? Ƙasa na surviving? Ƙasa ba za ta yi gaba ba. Duk lokacin da aka anshi bashi aka zo cewa ana biyan albashi da shi, to rayuwarmu yana cikin matsala.
Yawa, ni dai abin da na san ciwo bashi nan da suke yi, in suka ciwo bashi, wannan cabinet suna zama ne a raba tsakaninsu, ba wani aiki suke ma ƙasar nan ba. To, don ba abin da wani cin bashin da aka yi aka zo aka nuna muna cewa wannan hanyar nan cin bashi aka zo aka yi wannan, ko wannan makarantar nan, ko wannan asibitin nan, ko wannan jami'an tsaro an ci bashi ne aka zo aka ba su wannan abun. Sukan ci bashi ne su sa ma ƙasan nan nauyi na biya shekaru-shekaru, wanda ma mu za mu bari 'ya'yan ma su zo su tar har jikokinmu ba a gama biya ba.
To madalla, ta bakin wasu daga cikin 'yan Najeriya kenan a game da irin basussuka da Najeriya take ciyowa, musamman ma na kwanakin nan wanda aka ciyo, wanda kuma aka yi tunanin za a aiwatar da wasu ayyuka, manyan ayyuka a ƙasa, amma kuma aka ga akasin haka. To yanzu kuma bari mu ga cikin shirin gadan-gadan. To mun gada, bari mu fara da duba batun abin da ya shafi basussuka da ake daɗe ana kokawa kan yanayin yadda idan ko da an ciyo, irin yanayin da ake tafiyar da wayannan basussuka. Wannan kuwa na baya-bayan nan shine yanayin yadda ɗaya daga cikin ɗan majalisar tarayya, wato Honorable Alex Mascot, ya fito ya ƙalubalanci ministan kuɗi Wale Edun akan kuɗaɗe da aka amince a yi amfani da su wurin samar da manyan ayyuka a cikin kasafin kuɗi na 2025, wanda jimillar wannan kuɗi ta kai kimanin tiriliyan 1.15. Wanda ke wannan abu dai ya kawo cece-kuce da kuma kawo rashin saɓani da kuma rashin fahimta tsakanin ɓangaren majalisar da kuma ɓangaren ita kanta ma'aikatar kuɗi ta Najeriya. Saboda haka na san kayi bibi wannan lamari kan wannan bashi da kuma wannan badakala, wanda wasu ma tana ganin dalilin da ya sa kenan aka gaggauta wajen sauya ministar kula da sha'anin harkar kuɗi Dr. Doris Uzoka-Anite, aka maida ta zuwa ma'aikatar kula da tsare-tsaren tattalin arziki domin a ga wani mataki za a bi don a ga cewa an yi rufa-rufa. To amma bisa naka nazarin kai, me ka fahimta a game da wannan bashi da ake ta magana a kai?
To, Aminu, shi dai bashi sanin kowa ne a duk duniya. Gwamnatoci, ba wata gwamnati a duniya Wadda aka samu wadda ba ta cin bashi. Amma abin da aka tabbatar shine, wato kamin a ci bashi sai an tsaya an yi tsari na musamman na me za a yi da kuɗin, a ina za a ciyo bashin, domin akwai kafafen da idan ka ciyo bashi a gurinsu yana iya zama maka fitina. To a ina za a ci bashin, me za a yi da bashin, kuma yaya ƙa'idar biyan bashin yake, sa'annan su waye za su kula da yadda za a aiwatar da kuɗaɗen bashin. To duk wannan ana tsayawa a tsara, amma a Najeriya abin mamaki, an ce wai a takardu akwai duk irin wannan tsarin, amma kuma wato Najeriya tana cikin ƙasashen duniya waɗanda ke da wato ɗimbin tattalin arziki, amma abin ban takaici shine a nan Afirka tana cikin ƙasashe, ita ce ƙasa wadda ke gaba-gaba wajen tara turun bashi. An yi lokacin Obasanjo inda ministan kuɗi ta wannan lokaci ta shiga gaba aka yafe ma Najeriya duk bashin da ake binta, sai da aka kai ba abin Najeriya ko ƙwandala. Amma sannu-sannu gwamnatocin da suka biyo baya suka dawo da wannan bashin. Daga shugaba Buhari aka fara, har shugaba Tinubu ya zo ya ɗauki wannan kambu na cin bashi har ya wuce gona da iri. Har yau Najeriya tana da bashin da sai ka haɗa ƙasashen Afirka 10 ba su kai yawan bashin da ke ga Najeriya ba. To, kamar yadda na faɗa da farko, ba cin bashi ne matsala ba, me ake yi da kuɗaɗen bashi? To, sai gashi kasafin kuɗi wanda aka ware ma kuɗaɗe, kuma da shi aka yi ƙarya cewa an ciyo bashi ne domin a aiwatar da kasafin kuɗi na 2024, aka ciyo ɗimbin bashi har ya kai naira tiriliyan 77. Aka zo 2025, bashin Najeriya ya kai fiye da naira tiriliyan 100, wanda a tarihi ba a taɓa jin irin wannan kuɗin da sunan bashi ba. Kuma abin ban takaici, an ciyo wannan bashi daidai lokacin da ake ganin tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa saboda jaye tallafin man fetur da aka yi da kuma ƙarin haraji na ba gaira ba dalili da aka ƙaƙaba ma mutane. To abin da shi wannan ɗan majalisar tarayya ya kwamitinsa ya gano, wato shi Alex Mascot, shine wato akwai kuɗaɗen da aka ware miliyan naira tiriliyon 1.5 domin a yi wasu ayyuka na cigaban jama'a, amma kuma babu aiki ko guda don ba a saki kuɗaɗen ba. Daga ɗan kaɗan kuɗin da aka saki, kashi 30% na wannan kuɗin, sai aka gano cewa ba a yi matalakawa aiki da su ba, an yi bushasha ta hanyar sayan motoci masu tsada shugabanni su hau, da tafiye-tafiye ƙasashen waje, da tarurruka na ba gaira ba dalili. A taƙaice dai, bincike ya nuna cewa ba a yi amfani da kuɗaɗen nan da aka ware domin amfanin talaka ba. Kuma Najeriya duk da wannan bashin, wato harajinta ya ninka ninkin ba ninkin, kuma ta an kwato wasu kuɗaɗen da aka sata a ƙasashen waje. To kaga idan aka ce duk an haɗa wannan, amma kuma ba a ga aikin da aka yi a ƙasa ba, ina jin wannan gwamnatin ya kamata a ce talakawa su lura akwai ɓeraye a cikinta, domin in ba ƙira ba abin da zai sa a ci gawai. To waɗannan ɓerayen ya kamata a tilasta ma gwamnatin tarayya ko dai ta fito da waɗannan ɓerayen a hukunta su, talakawa su gasa su da ransu, ko kuma talakawa su gwada su nuna ma gwamnati cewa ƙarhi na mulki yana hannunsu. Wani abin ban takaici ya faru. Shi wannan ɗan majalisa da ya gano wannan badakala da ake zargin an tafka da kuɗaɗen Najeriya, Alex Mascot, an ce bayan ya gano sai aka gayyace shi fada shugaban ƙasa, ya je ya gana da shugaban ƙasa. Bayan ya hito sai ya ce ya fita jama'iyyar da yake da ta zaɓe shi, Ya dawo jam'iyyar APC. Wannan abin ya ba kowa mamaki. Wanda ya gano an yi badakala ya ɗaga murya ya yi terere, jama'a suka yi ta yaba masa ana tafi cewa ya aikata abin kirki, kuma sai gashi ya je ya gana da dodo, kuma ya hito ya ce wai ya fita jam'iyya, yanzu ya bi Yarima shi ma ya sha kiɗa. Sannan abin ƙarin takaici na ƙarshe shine lokacin da wato minista, babban ministan kuɗi Wale Edun ya kasa kare binciken da ake masa akan waɗannan kuɗin, ya ce a kira ƙaramar ministan kuɗi. To an kira ƙaramar ministan kuɗi, ita ma ta zo ta faɗi abin da ta sani, amma kuma sai gwamnatin tarayya ta cire ta a matsayinta na ƙaramar ministan kuɗi, aka canza mata ma'aikata. Kenan wato duk abin da ake yi tsararre ne, shiryayye ne, an shirya domin a wa talaka ƙwangi a sace masa dukiya, kuma da sanin fada shugaban ƙasa an kai.
To amma Ɗahiru, irin wannan kusan abin da ke faruwa a daidai lokacin da aka samu wani yayi kwarmato, dama yawanci za ga 'yan Najeriya za su fito su yi murna don suna ganin kamar za a tsaya a yi bincike domin a gano ɗan da suke da laifi da a hukunta su, don kuma a yi abin da yake zai hana wasu masu sha'awar aikata irin wannan laifi su yi. To amma abin takaici ganin yanayin yadda wannan abu ya faru da irin sauye-sauyen da gwamnatin ta yi a cikin ɗan gajeren lokaci, ana magana cikin mako ɗaya da yin wannan kwarmato da kuma wannan sauye-sauyen da aka yi da kuma bayanan da suka fito, ita kanta ministan da aka tambaye ta ta nuna cewa akwai gazawa ne daga ɓangaren ma'aikatu wajen cika dukkanin sharuɗan da aka gindaya musu, duk da cewa a majalisa ita ma an tambaya ta nuna cewa ai babu wata ma'aikata ta cika wannan, kuma an tambaye su me yasa aka ma amince da wannan kuɗaɗe har aka fara fitar da su alhalin an san cewa ma'aikatan nan ba su shirya ba. To duk wannan abu dai ya sa 'yan Najeriya tana ta faman su ji cikakkun bayanai akan shin ya batun yaƙi da cin hanci da rashawa na wannan gwamnatin yake. Ka gamsu da cewa anya wannan kwarmato da aka yi za a yi abin da ya kamata kuwa?
Malam Aminu, babu yadda za a yi ana wannan kwarmato kamar yadda ya gabata ma tsammaci cewa zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido. Na farko dai ana magana wadda ya waton tada jijiyar wuya cewa ga kuɗi nan da ya kamata a yi wa talakawa aiki a Najeriya su yi ɓatan dabo, ya kuma jefa da shugaban ƙasa ya fito maimakon ya gaya 'yan Najeriya wani abin da zai ɗaɗaɗa musu cewa ko kuma ya je ya yi magana a madadin 'yan Najeriya, sai ga shi ya siyasantar da ita wannan zama da ya da shugaban ƙasa. Damun ni kullum ina faɗa, Najeriya ce da za ka zo a yi komai kuma komai yana faruwa kuma ya faru ya shige. Kuma ana wasa da hankalin 'yan Najeriya. Me yasa na ce ana wasa da hankalin 'yan Najeriya? Ministan waton lafiya, Professor Pate, ya fito ya yi magana cewa a kuɗin da suka nema biliyan 286, abin da aka ba su shine biliyan 32. Fi sabilillahi, idan Najeriya da gaske take, daga COVID-19 da muka gani mutane a rasa ma ina za a kai marasa lafiya. Bayan COVID-19 da irin abin da muka gada cewa duk wanda ya kai ya kawo a Najeriya, da zarar ko da zazzaɓi ya tashi da shi, sai ka ga Malam Aminu an tattara an ɗebi kuɗin talakawa an tafi da shi asibiti. A Najeriya nan mun gani, Allah ji ƙarai, a shekara da ta gabata mun rasa shugaba Muhammadu Buhari lokacin da ya rasu a asibiti a Birtaniya. A wannan asibitin da ya rasu, tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar shi ma yana wannan asibitin. Wannan ƙalubale ne. Ya kamata cewa a mai da hankali abin da talaka zai mora, kuma su ma masu kuɗin za su mora. Amma a fidda kuɗaɗe ga abin da za a ce ma lafiya, fannin lafiya an ware mata miliyan 32, me za a yi da shi? Kaga ba mu gaya kanmu gaskiya. Kuma a wannan lokacin da ake magana, wannan lokacin ne da shugaban ƙasa ya zo ya ce ya cire tallafin man fetur, kuɗin nan za su dawo raritar gwamnati, za a yi wa talakawa aiki da shi. Shine alƙawarin da aka yi. A wannan alƙawari da aka yi, hukuma talaka ya shiga domin cewa da hanyar sufari ya ƙaru, farashi mai ya ƙaru da sauransu, talaka farashin abinci ya tashi a kasuwanni, amma fa ba gurin da aka ƙara wa talaka kuɗin wato salari ko kuɗin shiga da sauransu. Sai aka zo hukumar custom a 2025 da ake magana tana da ƙudurin cewa ta samu kuɗi tiriliyon 6 da rabi, sai ta ce ta fito ta samu tiriliyon 7 kusan da rabi.
Aka zo hukumar tattala waton wannan kuɗaɗen shiga, waton Nigeria Revenue Services, ita ma ta zo ta ce tana neman tiriliyon 25, ta zo ta samu tiriliyon 28. Ka haɗa da kuɗaɗen mai, ka haɗa da kuɗaɗen da custom suka kawo, da kuɗin da revenue da ake tatsan talaka duk da bayi da shi ake matsa masa cewa dole sai ya biya revenue, ban san ta ina zai samu kuɗin ya biya revenue ba. Sai ka haɗa da basussuka da ake ci, a zo a ce ma duka wannan kuɗaɗen lafiya ana bata miliyan 32, Malam Aminu, kuma a zo a ce maka babu wani aiki da aka yi. 'Yan kwangila sun je sun yi waton protest, zanga-zanga a gaban ofishin Wale Edun, minista na kuɗi, cewa suna bin tiriliyon har guda 4 ba a biya su ba. To abin da talaka zai tambaya da abin da muke tambaya a madadin 'yan Najeriya, waɗannan kuɗaɗe da aka ce an tattara, waɗannan kuɗaɗe da aka ce ana tattara su na watan tallafin man fetur da aka cire, da kuɗaɗen da ake ciwo bashi ɗin nan, ina ne kuɗin suke shiga? Saboda haka kuma idan wani ne yake sace kuɗin ko kuma raritan wani suke tafiya, ina EFCC, ina DSS, ina ICPC? Waɗannan hukumomi dole su tsaya su tabbatar cewa a cikin aikinsu, tsarin aikinsu shine tabbatar cewa kuɗaɗen Najeriya ba su salwanta. Mutane masu almundana da cika aljuhunsu da kuɗaɗen talaka bai kamata su yi haka su tsira ba. Amma a kullum abin Allah wadai, abin alhini shine ko a majalisar zaka ga an tattara, ana zargin wane ya ci kuɗi kaza, wane ya ci kuɗi kaza, musamman a yanayi na siyasa Najeriya komai sai an sa siyasa a cikinsa. Da zarar mutum ko ya tafi ya koma jam'iyyar gwamnati, jam'iyya mai ci, sai ka ga shikenan ruwa ta sha, babu wanda zai tuhume shi. Idan kaga an tuhumi mutum ko kuma an sa masa ƙahon zuƙa, to wataƙila jam'iyyar adawa ne. Saboda haka 'yan Najeriya dai, talakan Najeriya, iya ukubar da yake sha da iya hisabin da ake masa, wataƙila sai dai in an bar nan duniya a je Allah ya kwata masa.
To ma mai kasancewa da yanzu 'yan Najeriya sun sa ido su ga cewa shin me zai faru a game da wannan kwarmato da aka riga aka yi, musamman ganin cewa dandanan mako guda shi shugaban ƙasa ɗauki mataki wajen yin sauye-sauye ga ita kanta majalisar zartarwa, kusan cire ta wannan minista da ake ganin kamar ita tana da masaniya akan wannan kuɗaɗe, da cewa ita ma ta yi nata bayanin kuma kamar bai gamsu da majalisa ba. Saboda kana ganin yanzu menene ya kamata a ce ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren su kansu majalisa da ɓangaren shari'a, wani ke duk ɓangarori na gwamnati guda uku da sauran hukumomin yaƙi da cin hancin nan su yi akan wannan badakala domin 'yan Najeriya wato su gamsu ko kuma su fahimci me aka yi akai wani kila ba maki su gamsu da irin matakin da aka ɗauka?
To, a Malam Aminu, na sha faɗi a wannan zauren cewar wannan gwamnatin ina kwatanta ta ne kawai irin mulkin da suke na wasan kwaikwayo ne. Dalili shine, kaga na farko majalisan wakilai na ƙasa, kwamiti su suka bankaɗo wannan ɓarna da aka yi, rashin adalci da aka yi ma tattalin arzikin ƙasa, wanda ya tabbatar cewa a binciken da suka yi sun gano tiriliyan 1.15 da aka yi ƙudurin za a yi ma mutane ayyuka, muhimman ayyuka da ya shafi kiwon lafiya, ba da wutan lantarki, ruwan sha, hanyoyi, asibitoci da abubuwa da ya kamanci irin wayannan da zai inganta rayuwar 'yan Najeriya gaba ɗaya, an ce ba abin da aka yi. 'Yan ƙananan ma'aikatu guda biyu ne ko uku da suka samu kuɗi da ma bai kai ma biliyon 1 ba duk gaba ɗayan ka haɗa. Suka ce su gaba ɗaya ma aikin da suka ware za su yi ba a ba su kuɗaɗen ba, kuma hakan ya tabbata. Abin mamaki, abin takaici shine kamar da magabata suka faɗi, shi wanda ya bankaɗo wannan abin da ya zama shine kakakin kwamitin, ya jagoranci wannan abun da 'yan ƙasa suka ta murna ana mishi ana ja ana yaba mar a madadin 'yan majalisa. Sai ga shi ya amsa sunansa na mascot. Mascot dai kowa ya sani a turance wani abu ne da yake kaman gashi nan kaman mutum ba mutum ba, dodorido. To, bayan ya bankaɗo wannan abun an yi magana, sai gashi an kira shi fadan shugaban ƙasa. Kamun a kira shi, kan mutane su manta, ai kwamitin cewa suka yi yekuwa suka riƙa yi dole ministocin nan dukkansu biyu a sallame su daga aiki.
Ba wai a canja ma ɗayansu wurin aiki ba. Ina son a fahimci wannan. Cewa suka yi sun ma rasa abin da Bature ke cewa lack of confidence, ba su yadda da waɗannan ministocin biyu ba, ba su cancanci ma su riƙe wannan makaman ba, don haka a cire su. To maimakon shugaban ƙasa da ya fahimci wannan abun a cire su, a'a, shugaban ƙasa ya amsa kiran da 'yan majalisar tarayya suka yi na cewa ba su ma yarda da waɗannan ministocin duka biyu ba, ba su cancanci riƙe wannan mukaman ba, a cire su. Maimakon a yi haka, sai ya riƙe nashi Wale Edun. Ita wancan ƙaramin ministan da ta fito yanki guda da shi wanda ya bankaɗo abun, shi ma Alex Mascot, sai aka canja mata wuri. To kaga abun sai ya zamana kamar wasan kwaikwayo ake, ana wasa da hankalin 'yan ƙasa. To me ya kamata a yi idan har gwamnati da gaske take tana son ta sake samun yadda da amincewan 'yan ƙasa? Idan har gwamnati ko shugaban ƙasa ya yadda kuma da jam'iyyar APC suna da niyyar su sake gano ko kuma su gano bakin zaren su warware ko kuma su samu winning confidence ɗin su, yadda da amincewan 'yan ƙasa, har a sake zaɓen su a zaɓe mai zuwa, to kamata ya yi a ce waɗannan ministocin dukansu biyu an dakatar da su. Na biyu, hukumomin da abun ya shafa waɗanda suke yaƙi da cin rashawa, EFCC da ICPC, kamata yanzu a ce sun shigo cikin magana. Ko da an canja ma waɗannan ministoci wurin aiki, kamata su zo su bi diddigin me ya faru da wannan kuɗaɗen. Kada a manta, kamar yadda magabata suka ce, bayan basussuka da aka ciyo daga waje, kuɗaɗe da suka shigo na ƙasa wanda aka samu na haraji daga yankin custom, harkan mai, harkan ma'adinai da kuma hukumar haraji na ƙasa. To kamata ya a ce ya isa su ma gwamnatin nan da jam'iyya mai mulki APC su ma ƙasa aiki in har da gaske suke. To bayan waɗannan hukumomin EFCC da ICPC sun shigo ciki, kamata ya yi a ce waɗanda daga ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kwangila da abin ya shafa da su waɗannan jami'an gwamnati da suke ciki gaban wannan abun, a gabatar da su gaban kotu. A nan kuma kotu ta jajirce ta yi musu hukuncin da ya dace wadda 'yan ƙasa za su gamsu da shi, a ce lalle yes, an gani an hukunta waɗanda suka yi laifi. Bayan haka.
Don na ganin bari mu je ga shiri na saboda kila saboda yanayin lokaci, na san kila ba maki akwai abubuwa da yawa, amma da za mu iya dawowa kuda nan gaba. To mu gada bari mu je ga batun abin da ya shafi wannan shari'a da babbar kotun tarayya ta yanke, wanda yake da zafi-zafi dai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a shi Omotosho ta wanke a dakataccen kwamishinan da mataimakin kwamishinan 'yan sandan na Abba Kyari kan laifuffuka da ake zargin shi da aikatawa da suka kai kimanin guda 23. To a wannan karan dai ita wannan kotu ta nuna cewa ita hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da take zargin Abba Kyari da rashin bayyana irin kadarorin da ya riga ya mallaka ta kasa bayar da hujjoji da zai gamsar da kotun. Sakamakon haka dai kotu ta yi watsi da wannan shari'a. Wani ke da yawa 'yan Najeriya sun daɗe suna ta mamakin yadda ma aka yi ita wannan shari'a ta Abba Kyari ta ɗauki dogon lokaci. Na daidai an ƙi ba da belinsa, kuma an ƙi yanke mar hukunci, ana ta faman tana ta faman tafiya, kuma an rasa waɗanda za su fito, musamman 'yan arewa, su ta magana akan su yi magana, ko kuma waɗanda za su fito su nemi ba'asi akan me yasa ita wannan shari'a take nema ta zama ta sha bamban da sauran shari'o'in da ake. To bisa naka nazarin, me ka fahimta akan irin sarƙaƙiyar da ke tattare da wannan shari'a ta Abba Kyari?
A Najeriya da ma duniya baki ɗaya, masana suna faɗin wato duk wanda ke yaƙi da laifi to sai laifuka sun yaƙe shi. Abba Kyari dai sanin kowa ne, ya yi suna a matsayinsa na zaƙaƙurin ɗan sanda, wanda a zamanin da yana aikin na IRT, wato na runduna ta musamman mai yaƙi da manyan laifuka a Najeriya, babu sati da zai zo ya wuce ba a gwaji gagaruman nasara wanda ya yi ba. Amma mutane na ganin cewa da Abba Kyari na nan yana aikinsa yanzu, to irin rashin kunyar da 'yan ta'adda ke yi ma al'umma, musamman a nan danganan na babban birnin tarayya, da ba a yi shi ba. Saboda zamaninsa duk aikin, duk binciken da ya sa gaba na laifi, to an ga nasara a kansa. To amma akwai wasu abubuwa masu ban tsoro da ke faruwa a Najeriya. Mutanen da aka gani sun zama zakakurarru, wato wajen yaƙi da ɓarna, mafi yawa ba su cika ƙarko ba a Najeriya. Za ka ga duk yadda za a yi a ga bayansu sai an yi. Bari in baka misali. Akwai wani shugaban sojojin Najeriya, General Attahiru, wanda aka yi haɗarin jirgi ya mutu. Mutane da yawa sun yi ta zargin cewa ba haɗarin jirgi ne ba. Abin nan haɗarin ma kamar tusa shi an kai, saboda da ganin yadda ya fito garin da garin zai yaƙi ta'addanci a Najeriya. Kuma aka zo aka sami kwana-kwanan nan Janar Christopher Musa yana shugaban rundunar tsaro ta Najeriya. Ya yi tsaye ya ce ba gudu ba ja da baya, ba tattaunawa, ba sulhu da 'yan ta'adda. Duk inda ka duba Christopher Musa yana can wajen yaƙi da ta'addancin nan. Aka rasa yadda za a yi a liƙa masa laifin da za a cire shi, sai aka fito da dabara ta a bashi ministan tsaro, aka cire shi, aka yi mai ritaya ta dole, lokacinsa bai yi ba, aka bashi ministan tsaro inda aka san cewa ba zai shiga daji shi yaƙi 'yan ta'adda ba. Wannan talakawa suna ganin ganganci ne aka yi, saboda gwamnati ana zarginta ba da gaske take wannan yaƙin da ta'addanci ba. An yi ganganci ne aka cire Christopher Musa aka kai shi inda aka san cewa duk yadda ya son a yaƙi tsaron nan ba zai iya ba idan yana ministan tsaro. Mun san a baya lokacin da Abdulrashid Bawa yana shugaban hukumar EFCC, 'yan Najeriya sun sani shi ya binciki tsohuwar ministan man fetur Alison-Madueke, wanda aka samu da laifin da ran da tarihin Najeriya yake ba a taɓa samun mutum ɗaya da aka zarga da baƙar sata irin wadda ta yi ba. Kuma aka kama matan nan ta gudu ta koma ƙasar Ingila, yanzu haka tana can tana fuskar shari'a. Wannan mutumin ya gano wasu tsahin gononi waɗanda aka zarga da satan biliyoyin nerori, kuma ya gayyace su, amma waɗansu su ma madadin su amsa gayyatar, sai wannan gwamnatin ta naɗa su ministoci. Ya shi ya binciki wannan tsohon gona Akwa Ibom, wanda yake yanzu shine na uku da daraja a Najeriya, shugaban majalisar dattijai Akpabio. Manya-manyan bincike na laifuka Abdulrashid Bawa ya yi, da aka gano cewa idan aka ƙyale shi allura za ta tona gwalma, za a yi wato bankaɗa wanda ba a taɓa yi ba a Najeriya, domin har da Bola Tinubu ya gwada shi bincika a lokacin da yana bisa kujerarsa. Sai gashi an cire shi babu li babu la, har yau ba a faɗa ma 'yan Najeriya laifin da Abdulrashid Bawa ya yi aka cire shi daga wannan ba. To Abba Kyari, wato wannan ƙarar da hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kai, yau gashi an kotu ta wanke shi. An ce kuma alƙalin ma ya tsawata ma hukumar NDLEA cewa ƙage ne aka yi domin bita da ƙulli ne ake yi ma Abba Kyari, ƙoƙarin ne ake a durƙusa himma da ƙwazonsa na yaƙi da ta'addanci a Najeriya. To amma inda gizo ka saƙa, kotu yanzu ta gano cewa babu dalilin gurfanar da Abba Kyari bayan ko ya share shekaru kusan shekara 3 gidan yari yana tsare. To kotu ta ce a baishe shi aikin shi, ya je ya ci gaba da aikinsa na ɗan sanda, mataimakin shugaban kwamishinan 'yan sanda, a biya shi haƙoƙinsa, kuma duk inda yake da ƙarin girma a maida masa girmansa. Abinda muke jira mu gani, shin gwamnatin shugaba Tinubu za ta yi ɗa'a ga kotu? Idan da za ta yi ɗa'a ga kotu, muna sa rai Abba Kyari girman shi yanzu ya kai wato mataimakin Sufeto General na 'yan sanda. Wannan muna jira mu ga abin da zai faru. Idan ba haka ba, za mu ce da gangan ne ake so a ga bayan Abba Kyari saboda ta'addanci ya ci gaba a Najeriya.
To Ɗahiru, kusan da yawa mutane suna mamakin yanayin ƙasar, halin da ƙasar take ciki. Ana ganin cewa idan misali ko da mutum an kama da wani laifi, amma idan kuma aka duba ga cewa irin ayyukan da yake na kawo ci gaba da gina al'umma da ci gaban ƙasa, ya kamata shi ma a duba. Da suke ganin cewa duk da irin a baya kamar yadda aka dinga magana cewa Abba Kyari ga irin nasarorin da ya dinga samu, ga irin abubuwan da yake, amma duk da aka tun gwamnatin ta shuɗe, ba ma a wannan ba, ta kama Abba Kyari ta ci gaba kuma da tuhumar sa, sannan kuma aka ma ƙi ba da belinsa. Har ita kanta wannan gwamnatin ta zo a yanzu, sai ake ganin kila ba mamaki idan kuskure aka yi a baya za ta gyara, sai kuma ta ci gaba da ɗorawa har aka kai wannan tsawon wannan lokaci. To yanzu ta kai ga wannan matsayi na wanke shi akan wannan laifuffuka wanda yake har yanzu babu garantin cewa za a yi biyayya da wannan abu tukuna, sai dai an gani. Saboda kana ganin zai me ya rage kamata yanzu 'yan Najeriya su gani ko kuma duk mahukunta a yi akan abin da ya shafi wannan shari'a ta Abba Kyari, wanda ke a 'yan Najeriya har su gamsu cewa an yi adalci?
Malam Aminu, shi Abba Kyari, kusan idan za ka duba yanayin 'yan Najeriya daga jin wannan hukunci da kotu suka yi, kowa murna yake, musamman arewacin Najeriya. Wanda yana ɗaya daga cikin mutane jami'an tsaron da suka tsaya tsayuwar daka na cewa su tabbatar cewa harkar tsaro ya inganta. Ba wai arewacin Najeriya kaɗai ba, Abba Kyari shi ya je kama wannan kidnapper da ba a taɓa irinsa ba, Evans a Lagos. Ya kama manyan-manyan mutane, ya yi abubuwa da yawa. Saboda haka babu wani ɗan Najeriya da yake shakku wato na ƙwazo da jajircewa na Abba Kyari. Abun mamaki, aka zo bawan Allah nan a hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, suka je suka kai ƙaransa a kotu, kotu kuma har guda biyu, shari'u guda biyu, a court 7, wato kotu na bakwai, cewa ana tuhumansa kusan tuhuma-tuhuma kashi 23 wadda ya shafi waton rashin faɗan kadarori da sauransu. Idan ka zo kotu ta takwas, tana maganan cewa yana cima da hannu dumu-dumu cikin almundana da fataucin miyagun ƙwayoyi. Wannan shari'a ko kuma hukunci da aka yi yau an yi ne akan tuhume-tuhume da ake masa 23 wanda ya haɗa da rashin bayyana kadarorinsa. Kamar yadda Mungadi ya faɗa, alƙali ya yi fushi, ya nuna cewa ƙarara cewa ba da wani dalilin da ma za a kawo ko a tuhumi Abba Kyari, bita da ƙulli ne. Kuma ya faɗa ƙarara cewa wannan bawan Allah ya yi wa Najeriya aiki, mutum ne mai ƙwazo, saboda haka ba shi da wani laifi. Yanzu abin da ya rage shine tuhuma ko kuma shari'a da take gaban kotu ta takwas akan maganan waton hannunsa dumu-dumu a cikin waton abin nan fatauci da miyagun ƙwayoyi. Amma abin tambaya ko kuma abin dubi a nan, a 2022 aka kama Abba Kyari, 2024, Malam Aminu, mahaifiyarsa ta rasu. Wannan bawan Allah yana rufe, babu wani babba a arewacin Najeriya, babu wata babbar ƙungiya a arewacin Najeriya, babu wasu manyan 'yan siyasa a arewacin Najeriya da suka fito suka bi kadun bawan Allah nan. Yau kotu dai ta nuna cewa bawan Allah nan ba shi da laifi. Kuma mun tsinci kanmu a yanayi ko kuma a lokacin da muggan masu laifi ma wadda kotu ma ta tabbatar suna da laifi a Najeriya, ‘yan uwansu, ‘yan ƙabilansu sun fito sun ce suna nema musu alfarma, wasu ma ana ƙoƙarin ba su sarautun gargajiya, wani ma an gan shi da hula ta jam'iyyar APC a gurin taro. Amma Abba Kyari haka aka bar shi ya je ya ci uƙuba ya sha wahala. Muna fata kotu ta gaba ma za ta yi hukunci, za ta masa adalci. Abin da za a duba nan shine idan mutane masu ƙwazo irin waɗannan mutanen, ba zai yiwu cewa a ƙasar da ake sake mutumin da aka kama shi ƙuru-ƙuru da ƙwayoyi, an tabbatar kotu ma ta masa hukunci, an tabbatar cewa ya aikata laifi, mutumin da ya kisan kai aka tabbatar cewa ya yi kisan kai, abubuwa da yawa, wasu ma sun kashe jami'an tsaro, amma a ƙasar da aka zo aka zauna aka ce a ba su ba su yi laifi ba su ci gaba da rayuwarsu.
Wasu an kama su sun kwashi maƙudan kuɗi na talakawan Najeriya. Duka gwamnati ta ce su je, ba su da laifi, an yafe musu laifin da suka yi. A wannan ƙasa ne aka zo aka kama mutumin da yake da ƙwazo, yake da himma, jajircewa, musamman a yaƙi da wato wannan miyagu a Najeriya. Aka zo aka kama shi, babu wanda ya bi kadunsa. Ina jinjina irin su lauyoyi irin su Barista Hamza Ɗantani, wadda suka tsaya suka yi ruwa suka yi tsaki cewa su tabbatar cewa mutumin nan an tabbatar cewa ba mai laifi ba ne. Alhamdulillahi, ƙwarewansu da jajircewansu yau ɗin nan ya nuna cewa bawan Allah nan ya fita, kuma insha Allah kotun gaba ma za ta fita shi. Amma daga ƙarshe ina kira ga hukumomin Najeriya, idan dai misali cewa irin Abba Kyari da jajircewansa da kowa ya shaida, hatta maƙiyinsa, kuma waɗannan abubuwan da ake faɗa za ka samu yana da nasaba da cewa ko ya je ya kama wani da yake da gata, ko ya je wa wani wanda yake da gata laifi. Saboda haka idan ba za mu dinga duba irin ayyuka da 'yan Najeriya suke ba a ƙasan da kana ga ana taka mutane. Yau nake gani ɗan bautan ƙasa da aka kama, aka nuno ɗan ta'adda yana taka shi, yana tsalle a ruwan cikinsa, an biya miliyan 10, an zo an ce yau kuma 'yan ta'adda sun kashe shi. Yau ɗin nan an kashe soja a ɗan Gombe, a nan tsakanin Alƙaleri da Tumo, wajejen Gombe, gurin da 'yan ta'adda suka fara. Waɗannan abubuwa ne fa su Abba Kyari suke yaƙi da su, amma daga ƙarshe a zo a ce wannan abun shine Najeriya za ta saka musu wannan abun. Idan aka ci gaba da irin waɗannan halayya, to babu wanda zai zo ya shafa wuyarsa jini saboda Najeriya ta zauna lafiya.
To amma Muhammad, irin wannan matsaloli suke faruwa da irin ɗaukan dogon lokaci ga an tsara mutum kuma an ƙi ma ba da belinsa. Wanda ke za mu iya cewa ba wai Abba Kyari ne kaɗai wato ya fuskanci irin wannan ba. Dai nashi ya sha bamban da yanayin idan aka duba irin ga cewa abubuwan da ya a baya din. Kana ganin menene yake jawo wannan matsala, sannan kuma ta yaya za a gyara?
To, abin da yake jawo shi yana da yawa, a hanyar gyara kuma shi ma yana da dama. Na farko yanzu wannan ina so ma in fara da yaba ma Justice Omotosho. Dalili shine ba a yi tsammanin zai yanke hukuncin nan da ya yanke ma Abba Kyari ba. Kuma da bayan ya yanke hukuncin da waɗannan mutum biyu da NDLEA suka kai su kotu, ya wanke su tatas, ya ce ba su da laifi, su tafi gida su ci gaba da rayuwarsu. To kaga wannan irin hukuncin da ya yi zai bai ma na baya sauran ma'aikata dama cewa to lallai mu ma muna sa tsammanin ko da masharranta sun biyo mu da irin nasu sharrin, kotu ko a jima ko a daɗe za ta wanke su. To za su jajirce su himmantu kan aikin da suke. Sannan idan ka dawo za ka ga cewar wannan abin da ya faru da Abba Kyari yana da fuska biyu. Na ɗaya, zai iya karya gwiwan ma'aikata, zai hana mutane kishin ƙasa, zai hana ma'aikata yin ba da ƙwazonsu da iya ƙoƙarinsu kan aikin da aka ba su amana kuma suka rantse suka ce za su yi. Ta wani ɓangaren kuma in ka duba ga shi Abba Kyari da wannan mutum biyu, sai ya zama musu abin da Bature ke cewa blessing in disguise, sai ya zama musu kamar riban ƙafa. Zaman gidan maza da suka yi na wannan ɗimbin shekaru na zaman shari'a ta sa su su ma suka fara tunani daban-daban. Kamar shi Abba Kyari ya koma makaranta, ya koma makarantar Islamiyya, ya koma makarantar boko, ya ta karance-karance, kuma zamantakewansa da mutane ya samu darussa da dama a kotu, wanda yanzu idan ya fito za ka ga salon rayuwar shi ma sai ta canja, domin ya ɗan yi faɗi, lauyoyin shi sun faɗa. To, yanzu wannan shari'a da aka yi, kamar yadda na ce, zai daɗa bai ma ma'aikata ƙarfin gwiwa su jajirce kan ayyukansu. Sannan muna kyautata zato da fatan alheri gwamnati ta dubi wannan abun da idon basira, ta ba shi hakkinsa, a mai da shi bakin aiki, a ba shi, a duba a ga yanzu saransa a aikin gwamnati wani menene suke. Idan assistant inspector, mataimakan inspector general ne na 'yan sanda, Ya kamata a ce yanzu ya kai, ko kuma deputy ne, ko ma dai ina ne, a ba su hakkinsu. Muna kuma kyautata zato da fatan alheri kotu na gaba za ta koyi darasi daga wannan hukunci da yau kotun Justice Omotosho ya yanke hukunci.
To Allah ya tabbatar. To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana, musamman nasarar da dakarun sojan Najeriya ka samu a jihar Borno wurin daƙile wasu jerin har-hare na 'yan ta'adda. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci da kassar sha'anin ilimi da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba ƙasa ta fada cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mun gada bari mu duba wannan nasara da dakarun sojan Najeriya suka samu a wasu jerin har-hare wato da suka kai wa 'yan ta'adda, wanda yake hakan ya sa har sun karɓo ko kuma ce sun kwato wasu makamai, ciki kuwa har da irin jiragen marasa matuƙi da ake aiki da su don yaƙi da ta'addanci. Sannan kuma sun hallaka ko kuma ce sun rugurguza wasu 'yan ta'addan da dama a wasu ƙauyuka da ke yankin Mayon Liya da kuma Gajalina da dai sauransu a duk a yankin jihar Borno. To wannan kusan za mu iya cewa nasara ce da kullum ake magana ana samu ana samu, amma kuma da yawa ana ganin kamar nasarar na anya ba ku ta mai haƙa rijiya ba ce. Yau a ce an samu, gobe kuma kada an ce an yi wa jami'an tsaron illa, sannan jibi kuma kada an ce an samu matsala. Kusan abubuwan da ake ta faman juyi ake ta faman yi, amma kai ya fahimci abin ne?
To wannan abun ne ba yau ne aka fara shi ba, ya zama jiki ga duk ɗan Najeriya. Kuma labarai na nasara da rashin nasara su ma sun zama jiki yanzu ga duk 'yan Najeriya. Dama dama ma wannan lokaci, can baya sojojin hukumar sojoji da hukumomin tsaro sun daɗe suna zuƙa ma 'yan Najeriya ƙarya, a hito a faɗi abin da ƙeƙeƙe ba a yi ba. Kullum cikin sun kashe kwamanda kaza, sun kashe na kusa da kwamanda kaza sun, amma kuma har yanzu abin da ka ba mutane mamaki, an kashe a kwamandan Bello Turji, an kashe kwamandan Ado Aliero, an kashe wane ne wane ne, babban kwamandan Isuwa, babban shin ina su kwamandodin suke? Idan mataimakinsa ne, duk mataimakansu kawai ake kashewa kullum, bayan an san inda kwamandodin na gaskiya suke. Bayan 'yan kwanuka da aka hito ana sulhu da su, an ga kwamandodinsu sun hito da su an kai sulhu. Shin hukumomin Najeriya suna cewa daƙiƙancin nasu ya kai inda ba a san inda manya-manyan kwamandodin ta'addanci suke a Najeriya ba? Amma kullum sai ka ji an ce an kashe na hannun daman wane, to ina na hannun hagu, ina shi wanan? To muna jinjina ma hukumar soja da ƙoƙarin da suke yi a arewa maso gabas. Tabbas ana samun nasarori, kuma labarai suna ta bayyana cewa akwai nasara ƙwarai, kuma an ci ƙarfin yaƙi da ta'addanci, amma a waɗannan jihohi na arewa maso gabas. Amma me ke faruwa a arewa maso yamma? Har yanzu ana nan ana ma mutane kisan kiyashi a jihohin Zamfara da jihar Sokoto da jihar Kebbi, musamman a arewacin Kebbi da kuma wasu yankuna. Yanzu har abin ya kai ma a kudancin Kebbi, an yi ma Kebbi zobe. Yanzu in ka fara tun daga ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, Augi, Arewa, Dandi, Bagudo, Koko Besse, Shanga, Maiyama, duk an yi ma jihar Kebbi zobe. Bayan dama gabashin jihar Kebbi, ƙasar Zuru gaba ɗayanta, waɗannan local government uku suna fama da matsala ta ta'addanci, na gare su ma aka fara, kuma har yau ko sauƙi ko hagu dama ba a gani ba, ko hagu ba a gani ba balle dama. Jihar Neja ta'addancin da yana na yana ta'azzara. A jihar Kwara ta'addancin da yana na yana ta'azzara. Wuraren da ta'addanci bai kai ba yanzu ya fara kai, ya fara shiga Kano, yanzu Bauchi, jihar Bauchi yana nan yana ta'azzara. To abin da muke fata shine hukumomin Najeriya su tashi tsaye su nuna ma mutane da gaske suka yi maganar tiƙa-tiƙa ga yaƙi da ta'addanci ba ta yi, a shigo da fasahohi na zamani, tunda ka ji cewa sojojin nan sun gano jirage masu sarrafa kansu, kenan 'yan ta'adda sun fara ƙasaita har sun fara shigowa da fasaha ta zamani. Me yasa Najeriya, ita hukumar Najeriya ba za ta iya sayo waɗannan kayayyakin yaƙi na zamani a yaƙi waɗannan mutanen ba?
To amma Ɗahiru, kana ganin irin wannan yaƙi da ake shiyar a arewa maso gabashin nan, za a iya cewa har yanzu an ƙi tsayawa a tunkari yaƙin ne 100%, shi yasa kullum kamar a nasarar ta dinga zama kwan gaba kwan baya?
Malam Aminu, ko wannan nasara da aka yi, su asali 'yan ta'addan ne ma suka fara kawo hari. Ma akwai a ɓangaren soja ko da aka taɓa da sauransu. Kuma ɗazu na faɗa cewa an kashe soja jiya nan wajejen Alƙaleri. Kamar yadda Mungadi ya gama faɗa yanzu. Da Gombe ba mu da wannan 'yan kidnappers da bandits. Yanzu sun shiga yankin Pindiga, Alƙaleri da sauransu duka suna ta kakkashe mutane. Sun shiga Kwara, sun shiga Kano kamar yadda ya faɗa. So saboda haka waɗannan abubuwa ne da walau gwamnati tana wasa da wannan harka ta tsaro ɗin. Domin kullum ina faɗa, idan harkar siyasa ne za ka ga ana tada jijiyar waya da sauransu. Amma abin da ya shafi tsaro, kada fa a kai lokacin da sojojinmu su ma za su gane cewa waton su yi halin ko oho da wannan rigima da ake, domin idan aka sake waɗannan abubuwan za su zo cin mana. Saboda haka sojoji suna ƙoƙari, muna yaba musu, kuma ana kashe su suna kashewa. Amma akwai buƙatan cewa hukuma ta tashi tsayuwar daka ta tabbatar ta kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake a Najeriya gabaki ɗaya. Kuma a cire siyasa a ciki. Saboda kamar yadda Mungadi yake faɗa cewa kullum an kashe kwamandan ƙarƙashin wane da ina wane, yaƙi fa idan baka ɗauke shi ka kai shi cikin gurin da ya kamata, cikin abokan gaba ba, to kullum wai ka jira sai sun kawo maka farmaki ka kare, wannan abin bai kai mu ga nasara ba. Muna fata za a ci gaba da ƙaimi, gwamnati kuma za ta mai da hankali ta samar da tsaro, domin samar da tsaron nan shine makasudin kafan kowace gwamnati. Idan babu tsaro, babu dalilin da wani zai zo a buga masa ofis a AC a ofis, a buga masa mota da sarin da 'yan sanda da sojoji suna kare shi, bayan talakokinsa kuma ana kashe su, ana musu walakanci, ana tattaka su, ana ci musu zarafi. Abun kunya ne. A ƙasashen da suka ci gaba, shugabanni sauka suke idan wannan hali ya kai irin halin da Najeriya ta samu kanta a ciki.
To amma Muhammad, kana ganin me ya rage yanzu a ce su jami'an tsaron da sauran hukumomi sun ba da ƙarfi muddin ana son wannan nasara da suke yawan faɗin cewa sun samu sun samu, wato 'yan Najeriya su gani a ƙasa kuma tabbata?
To, Malam Aminu, na farko dai idan 'yan ƙasa sun lura ko kuma yadda ake ta magana, tun shigowar rundunar sojojin Amurkawan nan, wannan abun ta'addancin sai ya kaman ya fashe ma ya fi na baya, kuma ya yi muni cikin kwanakin nan tun da suka diro ƙasar nan. To mutane na tambaya wai shin me yake faruwa? Zuwan Amerikawan ne tozarta su ya ingiza su suke yin abin da suke yanzu? Ko kuma a'a, suna ganin yanzu ƙarshen tafiyan ne ta zo da saukowan 'yan Amerikan nan, shi yasa suke ɓarna fiye da na baya? So 'yan ƙasa na tambaya, shin me yasa, me yake faruwa? Zuwan sojojin Amerikan ne tunzura su suke yin ɓarna da ya fi na baya? Ko kuma a'a, gani suke yanzu tafiyan ne ta zo ƙarshe, bari su yi kan mai uwa da wabi, duk gari da ƙauyuka da mutane da al'umma da suka samu kawai su ta kashewa suna tafiya akan suna gudun tsira. To, sojojinmu na iya ƙoƙarinsu, amma kuma Akwai abin da yake shige min duhu. Idan an ce ana kashe 'yan ta'addan nan ko ana kama su, ba mu ganin shaida. Ko da ruwan bama-bamai aka musu, kamata ya ga tokansu a ƙasa. To wannan kullum muna ba jami'an tsaronmu shawara, duk abin da suke faɗi su riƙa ba da hujja ko shaida wanda zai gamsar da 'yan ƙasa. Abin takaici shine suna iya ƙoƙarinsu, sannan kuma zarutta daga cikinsu. Allah ya ji ƙan waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, ana ta kashe su. To a nan kamata ya yi a ce gwamnati ta tashi ta tsaya ta yi ƙarfin daka, ta haɗa ƙarfi da waɗanda ake kira Civilian Task Force, ta haɗa ƙarfi da 'yan sa kai. Wayannan 'yan sa kan da mafarauta mazauna yankunan ne, sun san dazukan, sun san tsaunukan, sun san tuddan, sun san rafuka. To su ne za su iya ba su ƙofa, su kuma su ba da ƙarfi, a haɗa ƙarfi sama da ƙasa da na ruwa, a ga cewa an yi maganin wannan abun, an daƙale shi.
Tun na ganin duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana, a madadin shi Muhammad Suleiman Tola wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Ɗahiru Hassan Kera. Nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wani cikon domin ganin sabon shirin na Wutar Daji. A kuma wannan tasha ta Third Eye Africa TV, ko ta share wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a ciki da wajen ƙasar nan. Kuma kada a shafa, za a ci gaba da kasancewa tare da mu da kuma ganin mu hanyoyin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, TikTok da kuma Instagram da dai sauransu. Da haka an nake cewa mu jima da yawa.
Shall see who will win the heart.